Rundunar Sojin Najeriya ta yi ƙarin bayani akan zargin yunƙurin juyin mulki. A cikin martaninsu na farko tun bayan yaɗa labarin zargin yunƙurin juyin mulki akan gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, hedikwatar tsaron Najeriya ta bayyana cewa soke wasu bukukuwa na bikin cikar Najeriya shekaru 65 da samun 'yancin kai ba shi da alaƙa da zargin yunƙurin juyin mulki. Ko da yake sanarwar ba ta ƙaryata kai tsaye cewa wasu jami'an soji ba su da hannu a cikin zargin yunƙurin ba. Ta ce binciken da ake yi kan jami'ai 16 da aka kama tsari ne na cikin gida da ake gudanarwa akai-akai domin tabbatar da ladabi da ƙwarewa a cikin rundunar. Sojojin sun ce an kafa kwamitin bincike domin gudanar da cikakken bincike kan jami'an da abin ya shafa, kuma za a fidda komai a fili game da sakamakon binciken. Jaridar Premium Times ta buga cewa kimanin jami'an soja 20 aka kama bayan hukumomin tsaro sun samu bayanai kan zargin shirin juyin mulki. Rahotanni sun nuna cewa kama jami'an ya fara ne da mutane 16 a ƙarshen watan Satumba. Sahara Reporters ce ta fara yada labarin zargin yunkurin juyin mulki, kuma majiyoyi na soji sun tabbatar wa jaridar Premium Times cewa an kama jami'ai ne bisa zargin wannan shiri. A cikin sanarwar ta, hedikwatar tsaron Najeriya ta mayar da hankali ne kan rahoton Sahara Reporters da ya ce an soke liyafar bikin ranar 'yancin kai ta 1 ga watan Oktoba saboda wannan zargi. Cewar sanarwar, an soke bikin ne domin baiwa shugaba Tinubu dama halartar muhimman taro na ƙasa da ƙasa a waje da kuma baiwa sojoji damar ci gaba da ƙoƙarinsu wajen yaƙar ta'addanci da sauransu. Rundunar sojin Najeriya na son fayyace cewa dukkanin zarge-zargen da wannan kafar yada labarai ta yi ƙarya ne kuma na son ta da hankali, in ji sanarwar. Soke bikin yana da dalilai na gudanarwa kawai, ba shi da alaƙa da wani yunkurin juyin mulki. Hedikwatar tsaron Najeriya ta roƙi 'yan Najeriya su yi watsi da abin da ta kira ƙarya da maƙiyan ƙasa ke yaɗawa, tare da sake jaddada biyayyarta ga kundin tsarin mulki da kuma gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Hedikwatar tsaro ta Najeriya ta ce raɗe-raɗin juyin mulki da wasu kafofin yaɗa labarai ke rawaitowa ba gaskiya ba ne. A wata sanarwa da kakakin hedikwatar tsaron Janar Tukur Gusau ya fitar, ta ce wasu kafofin yaɗa labarai na intanet ne suka rawaito batun ta hanyar kafa hujja da soke faretin soji na bikin ranar 'yancin kai da kuma wasu jami'an rundunar da ake bincika da zargin karya ka'idar aiki. Rundunar sojin Najeriya na tabbatar da cewa rahoton na ƙarya ne baki ɗayansa. A cewarsa, an dakatar da faretin ranar 'yanci ne saboda a baiwa shugaban ƙasar Najeriya dama halartar wani taro a wajen Najeriya da kuma mayar da hankali wajen yaƙi da ta'addanci da 'yan fashin daji. Binciken da ake yi wa jami'ai 16 kuma na yau da kullum ne da aka saba domin tabbatar da ɗa'a da ƙwarewar aiki. An kafa kwamitin bincike kuma za a sanar da sakamakon bincikensa. Gwamnatin Najeriya ta bayar da sanarwar dakatar da faretin soji na al'ada da aka saba yi duk ranar bikin 'yancin kai na ranar 1 ga watan Oktoba ba tare da wani takamaiman dalili ba. Bayan bikin ne kuma na sojin ƙasar ta sanar da wato a ranar 4 ga watan Oktoba cewa ta tsare jami'anta 16 bisa laifuka daban-daban da suka shafi rashin ɗa'a da kuma karya ka'idar aiki. To masu sauraro, waɗannan su ne gamayyar rahoton da muke tafe da shi a wani lokaci. Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan rahoto a ɓangaren comment section.